Ci barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu na turo saƙonni wanda ake bawa 'yan dambe. A wannan rana ta Lahadi akwai babban saƙo wanda aka bawa Bahagon Autan Mamman, wanda ya fito daga Alhaji Aliyu Mai Royal, mazaunin Abuja, wanda ya aiko ₦10,000 a baka da kai da ɗan Yalan Tula da Ramadan wannan da Labaran Ɗan Gwamba, shi kuma 5,000. To na ba su Ramadan, na ba su Labaran Ɗan Gwamba jiya da Yalan Tula, za mu kai ya rage a baka. Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko a baka wannan kuɗi ₦10,000. Bahagon Autan Mamman ya ce dan Allah, dan Allah ka ƙoƙari ka kawo masa result ɗin Autan na Aisha yau. Ya ce su ma suna can, ya ce yau sun zauna Abuja suka zauna, wallahi ya ce ba su tashi ba sun ji result. Me zaka ce Alhaji Aliyu Mai Zinare?
To sai dai in ce ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Ka san komai na Allah ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To muna da roƙon Allah, 'yan uwa su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya dora mu kansa, Allah ya sa kuma ya wasa lafiya.
Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko da ₦10,000, ya ce a baka. Alhaji Aliyu Mai Zinare, kamar yadda ne muka alƙawari, ga saƙon da ka bawa, ka ba da, ka ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦10,000, ga su za a bashi kamar yadda ka ba da. Kuma in Allah da ya alƙawari, Bahagon Autan Mamman ya alƙawari zai kawo maka result yau in Allah ya yarda na Autan na Aisha. Bahagon Autan Mamman, ga kuɗi sun zo.
Sun zo. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Me za ka ce Alhaji Aliyu Alhaji Aliyu Mai Zinare.
Na ce mai gida Alhaji Ali Mai Zinari, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Na gode, na gode.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Bahagon Autan Mamman, Allah ya ce alfarma annabi, ya ce komai na Allah ne, amma zai yi bakin ƙoƙarinsa, Allah ya cika masa sauran. In Allah da zai bakin ƙoƙarinsa, kuma ku taya shi da addu'a. In Allah zai alƙawarin zai kawo muku result akan Autan na Aisha in Allah ya yarda. Allah ba shi sa'a, Allah kuma ya haka. Barkanmu da wannan lokaci masu kallo, kamar yadda muka ɗau alkawari ga duk wanda ya turo da saƙo a bawa ɗan dambe ko makaɗi daga ko'ina a sassan duniya, mun yi alkawari in Allah da duk abin da mutum ya aiko da shi za mu miko ga wanda aka ce a bawa. To a wannan rana wato ta Juma'a, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2023, akwai sako Alhaji Labaran Dan Gwamba wanda aka ce a baka. Akwai wani bawan Allah mai suna Abdulrashid. Wato ɗan ƙasar Nijar ne, amma yanzu haka mazaunin Libya ne.
Hakikan kuwa.
Abdulrashid ɗan ƙasar Nijar mazaunin Libya ya aiko da ₦5,000. Ya ce a bawa Labaran Ɗan Gwamba ₦3,000.
Na'am, masha Allah.
Ya ce ni Ali ɗan jarida in ɗauki ₦2,000.
Masha Allah, barakallah.
Shi wannan bawan Allah Abdulrashid shi ne aiko da mazaunin Libya ne, amma ɗan ƙasar Nijar ne. Shi ne aiko da wannan kuɗi, ya ce a baka.
Masha Allah.
₦5,000 aiko da shi, ya ce a baka ₦3,000, ni in ɗauki ₦2,000.
To masha Allah.
Sai wani bawan Allah kuma, shi kuma bawan Allah mai suna Nuhu, shi ma daga ƙasar Libya yake.
Shi ma again.
Eh, shi kuma ya aiko da ₦5,000, ya ce ni in ɗauki 500, kai Labaran Ɗan Gwamba in baka ₦500. Eh, sai ya ce in ba Alin Ɗan Shago Aliyu kenan ₦1,000, Bahagon Autan Mamman a bashi ₦3,000. Kaga 5,000 ta kammala.
Insha ta ƙare insha Allah.
To wannan bayan Allah su ne suka aiko da wannan kuɗi.
To masha Allah.
Eh, masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, dan Allah duk wanda ya ji ya aiko da kuɗi bai ga sakonsa ya iso ba, ya tuna mun, ko kuma kila an bayar da kuɗin ba a bidiyo ba. Kamar yadda muka gaya muku, wani bidiyon mutum ba ana yake ba, kamar Bahagon Autan Mamman, wani akwai kuɗaɗen da aka aiko an tura masa ne ba tare da an yi bidiyo da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To sako dai duk wanda aka bayi na isa. Duk wanda ya ga bai sako bai zo ba, in ma baka gani ba, to da Allah sai ka tuna min, ka ce idan na tura zan ga maka cewa na tura. Amma dai ka tuna min cewa ka aiko da kaza, amma sako ya zo.
Gaskiya.
Ka aiko da kuɗi kaza, sako ya je. To in na tura zan ce maka eh na tura, idan kuma ban tura ba zan ce maka eh to layi bai zo kanka ba, saboda mutane suna aikowa da ɗan dama. In Allah da kuma duk wanda ya aiko da sako za a zo a bashi, kamar yadda kaga wannan yanzu aka aiko da shi Abdurrashid. To wannan kuɗin kai tun jiya aka aiko da shi Abdurrashid daga Libya, wanda ya aiko yace yana jin daɗin waƙar Kalabaran.
Gaskiya ne, na
Ya ce yana jin daɗin waƙar ka, ka ci gaba da waƙar nan, muryan ka nan yana jin daɗin ta. Yace ni da 2,000, kai a baka ₦3,000.
To na gode.
Shi kuma wannan Alhaji Nuhu, shi ma mazaunin Libya ne, amma shi ma ina ga ɗan ƙasar Nijar ne, yace a baka ₦500, a bawa ni da 500, Alin Ɗan Shago 1,000, Bahagon Autan Mamman ₦3,000.
Ya ce yana jin daɗin yadda Bahagon Autan Mamman yake dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmada.
Gaskiya ne.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin baka wannan kuɗi, me zaka ce da farko, me zaka ce da shi Abdulrashid daga ƙasar Nijar kuma mazaunin Libya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu. Alhaji Abdulrashid, ina yi maka gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji Abdulrashid, ka kai masoyi duk inda masoyi yake kai. Daga wata ƙasa a aiko maka kuɗi ba ƙaramar soyayya ke sa a yi haka ba.
Gaskiya ne.
Da kai da Alhaji Nuhu kun yi komai, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne.
Saƙo ya zo hannuna yanzu haka.
Alhaji Abdulrashid, na farko dai ga kuɗinka ₦3,000 da kace a bawa Labaran Dan Gwamba, kace ka ji daɗin, ga su ₦3,000 sun iso. Kai kuma Alhaji Nuhu, kai ma ga 500 ɗinka da kace a bawa Labaran Dan Gwamba.
Insha Allah.
Da Alhaji Labaran Dan Gwamba, ga kuɗi sun iso ko?
Ina godiya, ina godiya Haji Abdulrashid. Ina godiya sosai. Sannan kuma Haji Nuhu, kai ma ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya tsare ku da tsarewarsa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara dukiya albarka. Allah ya ƙara dukiya albarka.
Kamar yadda muka gaya muku, dan Alin Dan Shago da yake kan bidiyon yayi yawa, amma dai yanzu shi wannan na dan Alin Dan Shago zan bashi, amma ba sai na bidiyo ba, amma zan bashi.
Eh.
Labaran an ko ba ka bashi ne?
A ai Ali ba nisa ya ba, yanzu kana ganin sa tunda muna cikin gidan dambe ma ka
To zan bashi wannan kuɗi ₦1,000.
To masha
Shi ma Bahagon Autan Mamman zan tura masa wani Bahagon Autan Mamman ya tafi gaida iyayensa, amma zan kira shi in zai zo a kusa, in zai zo kusa zan kira shi, in bai zo kuma zan tura masa wannan kuɗi.
Kuma a Gaskiya ne.
To masu kallo, muna godiya. Kamar yadda muka gaya muku, idan dambu yayi yawa baya jin mai. Wannan kuɗi wani sa'in idan kun ba da, in aiki yayi mana yawa, to muna zuwa mu ba mutum ba tare da mun bidiyo ba. Wani sa'in kuma in aiki bai mana yawa ba, za mu zo mu bidiyo mu ba mutum. Kamar yadda muka, amma amana ce kuka ba mu, duk sanda Allah kuka turo da kuɗi za a zo a ba mutum hannu da hannu. Labarin Dan Gwamba, kuɗi na isuwa ga waɗanda suka ce a turo, na isuwa gare ka?
Sosai, ba ko so ɗaya ba, ba so biyu ba, ban san adadi ba. Masu dai turo muna da saƙon nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode sosai wallahi. Muna godiya, Allah ya ƙara arziki.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda zai aiko da sako, ₦1 ne, ₦2, 500, 1000, 20,000, dubu har zuwa 100,000, duk abin da ka aiko da mutum zai turo maka. Kuma Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan ya ce Alhaji Sani mai Royal ya ce in gaishe ka.
Ina To masha Allah.
In Allah da sako ya kusa isowa. Shi ma Alhaji Abubakar Dan Yabo shi ma ya ce in gaishe ka, da su Abdul Aziz da birnin Saudiya, duk sun ce in gaishe ka.
Ina karbawa sosai. Sannan kuma kamar Kuma wani Alhaji Biliya mazauni Lagos, mutumin Sokoto.
To duka sun ce insha Allah rabbi sako yana isowa.
Shi ma haka ya aiko sako, shi kuma na gani, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallo, kamar yadda ga ƙofa buɗe take, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan kyautuka da kuke mana. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya kare dukkan shari. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu na turo saƙonni wanda ake bawa 'yan dambe. A wannan rana ta Lahadi akwai babban sako wanda aka bawa Bahagon Autan Mamman, wanda ya fito daga Alhaji Aliyu Mai Royal mazaunin Abuja, wanda ya aiko ₦10,000 a baka, da kai da ɗan Yalan Tula da Ramadan wannan da Labaran Dan Gwamba, shi kuma 5,000. To na ba su Ramadan, na ba su Labaran Dan Gwamba jiya da Yalan Tula, na mun kai ya rage a baka. Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko a baka wannan kuɗi ₦10,000. Bahagon Autan Mamman ya ce dan Allah, dan Allah ka ƙoƙari ka kawo masa result ɗin autan na Aisha yau. Ya ce su ma suna can, ya ce yau sun zauna Abuja suka zauna, wallahi ya ce ba su tashi ba sun ji result. Me zaka ce Alhaji Aliyu Mai Zinare?
To sai dai in ce ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Ka san komai na Allah ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To muna da roƙon Allah, 'yan uwa su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya dora mu kansa, Allah ya sa kuma ya wasa lafiya.
Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko da ₦10,000, ya ce a baka. Alhaji Aliyu Mai Zinare, kamar yadda ne muka alƙawari, ga saƙon da ka bawa, ka ba da, ka ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦10,000, ga su za a bashi kamar yadda ka faɗa. Kuma in Allah da ya alƙawari, Bahagon Autan Mamman ya alƙawari zai kawo maka result yau in Allah ya yarda na autan na Aisha. Bahagon Autan Mamman, ga kuɗi sun zo.
Sun zo. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Me za ka ce Alhaji Aliyu Alhaji Aliyu Mai Zinare.
Na ce mai gida Alhaji Ali Mai Zinari, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Na gode, na gode.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Bahagon Autan Mamman, Allah ya ce alfarma annabi, ya ce komai na Allah ne, amma zai yi bakin ƙoƙarinsa, Allah ya cika masa sauran.
In Allah da zai bakin ƙoƙarinsa, kuma ku taya shi da addu'a. In Allah zai alƙawarin zai kawo muku result akan autan na Aisha. In Allah yadda, Allah ba shi sa'a, Allah kuma ya ƙara saka muku da alkhairi da irin wannan kyauta.